Rahmanir Rahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Babi na uku. Zulaihat, zo ki siyo min katin Glo a shagon Mahi. Da gudu ta zo ta karɓa ta je ta siyo min. Ni kuma na shiga yin talgen tuwo. Ina zaune a ɗakin ƙofa ta. Ina cin kayan ciki da zoɓo. Sassan yin Zulaihat ta dawo daga siyo katin. Na ganta da alkaki cike da baƙar leda. Ta ce Maman Zora ce ta ce in kawo miki. Wai za ta shigo in ta gama tuwo. Kuncewa na yi na bata guda uku. Na ce ta kai ma ummanta. Sai da na tuƙa tuwo na kwashe a leda. Na mayar da ruwan wanka. Sannan na saka katin a wayata. Na dan sake share falo na sama sama. Ban zauna yin wayan nan ba sai da na fito wanka na kintsa tsaf. Sanye nake da riga da siket na gwanjo da azumi na siya a wajen tafsir ɗin mai shayi. Ni dama ba ƙananan kaya nake sawa ba. Naga ƙananan kaya sun fi burge Kaila ne, shi yasa ma na cire 300 na siya. Dan na kira layin Yaya Usi na yi, bayan ta ɗaga na yi mata barka da sallah. Muka ɗan taɓa hira na kashe wayata. Layin Inno na kira na yi musu barka da sallah. Da ƙarshe na kira Yaya Karima, ita ma muka yi gaisuwar sallah har zuwa bayan magariba ba su Kaila babu dalilin su. WhatsApp na ɗan leƙa da bonus na data na Glo ta bani. Dan in ɗan ɗebe ma kaina kewa. Group ɗin 'yar aljanna na leƙa, mata sai turo hotunan sallan suke da yaran su. Wasu irin tafka-tafkan faluka na gani a faɗi, wasu kuma a tsakar gida masu suka ɗauka, wasu a filin idi. Ga su nan dai birjik. Wasu na buɗe na kashe kwarkwatar idanuna, wasu kuma wuce su na yi, wasu mata har da mazajensu a cikin hotunan. Fita na yi a group ɗin baki ɗaya saboda na ji ana ta kiran sallar isha'i. Har na yi sallah ni dai ban ji motsin shigowar su Kaila ba. WhatsApp ɗin na koma ina hawa na ganna a cikin wani sabon group mai suna FGGC Bauchi. Dariya da mamaki na so mai a lokaci guda. Ina shiga na so ganin sunayen 'yan ajinmu. Mariya, Habibi, Habiba, Bala, Fatima Bello, Aisha Aliyu, Musa Biyu da dai sauransu. Sauran ban san su ba da ke jiniyo kaɗai na yi daga zuwa hutu aka cire ni a makarantar nan, komawar da ban sake yi ba kenan. Ni mamaki na ma ina suka samu lambar wayata, duk mutanen nan ya aka yi aka tattaro su. Daga farko na soma bin hirarrakin su Habiba, Bala ce ta buɗe gidan. Wani dogon voice note ta yi, jikina yana rawa na danna. Muryar ta ce wallahi tana nan yadda na san muryar. Nan na faɗi manufofin buɗe group ɗin domin zumunci da ƙarfafa juna. Ta ba da labarin yadda aka yi taɗo lambobinmu da dama a cikinmu. Mun taɓa haɗuwa da ita ta shigo Jos lokacin ina aure a wani gidan ba gidan Kaila ba, har ta ziyarce ni. Haka na dinga bin sakonnin mutane, wasu a rubuce wasu bas, har sai da na gaji dan sun yi surutu fin 1000 da wani abu. Sai jigiya ta 'yan ɗakin mu suke yi. Bas na yi nima na soma da gaisawa tare da nuna farin ciki na a bisa wannan gida da Habiba Bala ta zama silar assasa shi. Na yi musu alƙawarin insha Allah zan halarci taron da aka haɗa domin tattaunawa na ido da ido, wanda suka tsaida rana ran hudun sallah za a yi taron a Zaranda Hotel. Ina turawa da sako duk suka fito, nan muka balle da hirar yaushe gamo. Muna ta tuno abubuwan dariya da suka shuɗe a lokacin baya. Ina cikin haka na jiyo murya Hajiyayye a tsakar gida. Sallama na yi musu kuma na miƙe. Abincinta na zuba mata na fita, duk da na san abu ne mai matuƙar wahalar gaske ta ci abincin nan. Ba kasafai ta fiye cin abinci na ba. Na yi sallamar duniya a ƙofar ɗakin nata ba amsa min ba. Ta ƙasan labule na tura hannuna na ajiye mata abincin na koma ɗaki. Abincin Kaila da ke jere a tire mai Murtala duk tsatsa na ɗauka na fito. Da sallama na tura ɗakin Kaila na shiga. Take ƙafafuwa na suka shiga rawa, ƙirjina na dokawa. Tunda nake ko a waya ban taɓa ganin tsaraici ba face na mazajen da na aura. Sai gashi na yi tozali da Hajiya tsirara haihuwar uwarta da ubanta a saman Kaila, shi kuma sai sumbatu yake yi, idanuwan shi a kulle. Ƙarar faɗuwar tiran hannuna ne ya dawo da su cikin hayyacinsu. Da sauri na fita ina haki, sai Allah kawai nake ambato. Tsigar jikina sai tashi take yi. A guje na faɗa ɗakina na danna sakata ina haki. Jiyo bugun ƙofar Kaila na yi daga bayana, ina jingine da jikin ƙofar ina tsiyayyar hawaye. Hoton tsaraicin Hajiyayye kama idona. Shanono, ki buɗe ƙofar nan na ce miki. Ba kya ji na ne Shanono? Kin ga buɗe ki je. Da ƙyar na rarrafa na shige uwar ɗaki na kwanta a katifa. Na rushe da kuka. Ina tambayar kaina wai ni mai na yi ma maza ne suke ƙoƙarin ganin sun raba ni da rayuwata ne. Na yi kuka a wannan daren wanda ban san iyakar shi ba. Ban san sanda baccin wahala yayi sama da faɗi da ni ba. Na dai farka da asuba. Idanuwa na sun yi luɓu-luɓu. Ina fitowa tsakar gida da buta a hannuna na ci karo da Kaila. Sai wani kallo na a ido yake yi. Ni kuwa na yi biris tamkar ban gan shi ba. Waƙe-waƙen Hajiyayye na jiyo daga bayana. Ina jiyowa na yi tozali da ita ta fito daga turakar Kaila. Daga ita sai rigar bacci iya cinya. Ba ta ko jin kunyar bayyana tsiraicinta. Wani ƙududu ne tokare min maƙoshina. Bayan gida na shiga na yi fitsari na fito. Kwanukan tuwona da na kai ɗakin Kaila na gani a.
Dokin ƙofa ta da tuwon da miyar duk an zube min su a cikin tiran. Shigarwa ciki na tada sallah. Ina sallah ina tsiyayar hawaye. Ruwan tea na haɗa shi kaɗai na iya sha da alkakin da ƙawata ta aiko min da shi jiya. Ina jiyo kwaramniyar matan gida, ni dai ban bi ta kan kowa ba, kuma da har na yi niyyar hana Kaila abinci tunda ba ni na kwana da shi ba. Sai kuma na zuba ruwan tea da alkaki da naman kaza a tire na fita na kai mishi, har da robar kayan ciki da na soya. Na same shi yana waya ƙasa ƙasa, yana gani na yi sauke wayar a kunnen shi. Shanono, ai na yi tunanin ba za ki kawo min kayan karyawa ba ne, don na ga kin ƙaro wulaƙanci. Dan kuturun wulaƙanci, kina fa jina ina buga ƙofa kika yi biris da ni, sai ka ce wacce ta zo ta kama ni ina zina da karuwa. Kai ku mata kishin ku sai dai yayi yawa. Kallon shi kawai na yi, yana gamawa na sa kai zan fice abuna. Sai ya ce ki same ni a ɗakin Hajiyayye yanzu, ina son zan yi muhimmiyar magana da ku dukka kuma yanzu, dan ni fita zan yi. Wannan kayan karin naki ki koma da shi. Hajiyayye ta kawo min tea da bread da ƙwai. Ɗaukan tiran na yi na fita ba tare da na ce da shi ci kanka ba. Ina jiyo takun tafiyar shi daga bayana. Ko da na shiga ɗaki sai da na yi kuka sosai kafin na goya Hauwa a bayana na fita zuwa ɗakin Hajiyayye. Da sallama na shiga ɗakin, suna zaune akan three seater ne. Na same su suna hirar su faram faram akan one seater. Na zauna a rakuɓe ban ce musu komai ba. Bidiyon tsaraicin Hajiyayye sai yawo yake yi a kaina. Ga ta dai da kaya a jikinta, amma ni tsirara nake kallon ta. Ɗakin nan a gyare tsaf sai ƙamshi yake yi. Ga kujerunta masu taushi, ga kayan kallo, ga kafet mai taushi malala a ƙasa, har da bona ta turaren wuta na 'yan gayu sosai mai wuta. An jona turaren wuta yana ta buso ƙamshi. Gyaran murya na ji Kaila yayi, wata leda Viva ya miƙo min ya ce, "Ungwanan Shanono." Kafin in yi muku bayani, hannu na sa na karɓi ledar daga hannun shi. Kaina na ƙasa don mugun kunyar su nake ji. Baby, riƙe naki ke ma ko? Ya miƙa ma Hajiyayye ledan nan irin tawa. Zama ya gyara ya tattaro dukkan nutsuwar shi gare mu. Sai wani ware idanu yake yi kamar wanda ya wanke makanta. Bayan ya gyara zama ya ce, waɗannan ledojin kaya ne a ciki, atamfa guda ɗaya, sai mayafi da takalmi har da ɗan kunne da sarƙa da ₦500,000 kuɗin ɗinki. Fasali ya ja kafin ya ɗaura da cewa, dalilin wannan kayan kuwa shine aure zan ƙara nan da sati 2 masu zuwan nan in Allah na ya nufa. Kaya ne na faɗar kishiya ake ce musu ko me oho dai. Ɗanyen gwal Bilkisu ce ma na bata kuɗin ta siyo muku don ta bala'in sanin kaya da kala. Kambu Kaila, aure fa kace za ka yi a cikin gidan nan? Ni za ka yi ma kishiya Kaila? Wallahi in ka isa me nake? Kin ji fa Umma Suleiman, baki ce komai ba, aure fa yake cewa zai yi. Ni dariya ma ta bani yanda na ga ta hakikance tana kumfar baki har da miƙewa tsaye. Sai na tuno da iriyar muguwar wulakancin da na fuskanta a lokacin da Kaila yake neman aurenta. Waya babu dare babu rana, akan kunne na suke musayar kalaman da suka shige ka'ida, yana fallasa mata asirin zuciyar shi da inda gangar jikin shi ke mararin jin ɗuminta. Daga inda suke wayar ba sa jin kunyar yin batsa, hakan ya sake tabbatar min suna haɗuwa su watse. In dai Kaila bai kusance ta a waje ba, to hakika babu inda zai bai zakuɗa hannun shi a jikinta ba. Amma haka duk na ɗauka na jure, duk dan in samu wannan auren nawa na biyar ya ɗore. Ni ban ma samu arzikin kayan faɗar kishiya ba. Haka zalika bai zaunar da ni baki da baki ya sanar da ni ba bikin shi ba. Da lokaci yayi kawai ganin 'yan akwanga na yi dangin mahaifiyarsu sun cika gidan tab. Dangin mahaifin shi su ma suka yi nasu zugar daga Wudil. Haka na shiga cikin jama'ar biki aka yi da ni. Tunda aka auro Hajiya bata sake barin zuciyata ta samu nutsuwa ba. Ga shigar banza da rashin kunya. A gabana take tsotse Kaila. Shi namiji dama kunya ba isar shi ta yi ba ko a jikin shi. Umma Suleiman, baki ce komai ba fa. Wai aure zai yi. Yaushe yaushe na shigo cikin gidan nan? Ciki na biyu ne a jikina fa. Kaila, ashe kai mayaudari ne, ban sani ba. Ka mance alƙawarrukan da kai min a waje cewar daga ni babu ƙari, ni ce maganin matsalar ka, kana son mace 'yar gaye? Kaila ya ce, saboda son mace 'yar gayen ne yasa zan yi wannan auren. Bayan na same ki ne sai na gane ba mace 'yar gaye kaɗai nake da buƙata ba. Ina son mace mai aji, 'yar jami'a, 'yar kwalisa. Allah cikin ikon shi ɗanyen gwal Bilkisa duk ta haɗa dukkan wannan abin da nake nema, fiye da ma abin da nake nema. Dan a yanzu haka nan da nake magana Bilkisa ma'aikaciyar jinya ce, unguwar zoma ce ta asibiti, 'yar gaye mai turanci kamar a fadar Queen Elizabeth, sarauniyar Ingila aka yaye ta. Kin ga ke iyakar ki sakandare, ita kuma Shanono iyakar ta ƙaramar sakandare, bata samu kammala karatun sakandaren ba ita ma. Kun ga ilimin ku In aka haɗa bai wuce rabin cokali ba ko? Dariya ce ta so kubce min yadda na gajiye yana kankance idonta. Kafin ya gama ta shiga lailayo ruwan ashar tana danna makaila. Da na fuskanci ran shi ya soma ɓaci sai na ce, to ka gama da ni ne in tafi? Duba na ya ce, tukunna dai Shanunu. Abin da nake so da ke shine ɗakin ki da kike ciki nake buƙata, a nan zan saka ɗanyen gwal Bilkisa. Da wancan ɗakin zauren zan gyara mata, amma ta ce min tana da kaya da yawa, kin ga ɗaki ɗaya ba zai mata ba. Bugu da ƙari 'yar manyan mutane ce, babanta babban mai kuɗi ne. Tunda ke babu uwar komai a ɗakin ki sai tsummo kari da gayyar kuɗin cizo da kwarkwata. Ku tattare ke da yaranki ku koma ɗakin zaure nan da kwana 2 haka. Idan masu gyaran wajen jibi za su zo, zan sa su yi miki fenti in sun zo. Ɗakin ma ko kin fita sai an yi mishi wankan maganin kuɗin cizo. Duk na ji gabana ya tattare ya faɗi. Ni dai na rasa me na yi ma maza ba su karɓe ni ba. Wai yau ni kai ce yake ce ma in koma ɗakin zaure ni da yara mu rai 8. Me yasa bai ci ajiye ta koma ba ita mai ƴa ɗaya? Ni ce ba mace mai daraja ba ko? Ko dan abu zawara ya auro ni ne shi yasa? Murmushin takaici ne nace, to shikenan babu komai. Zan koma yau ba sai gobe ba ma. Sannan ina so ajiye ta ci gaba da kulawa da kai har zuwa lokacin da Allah zai sauke ni lafiya, tunda sai na haihu za ta haihu. Ita da amarya sai su ci gaba da kulawa da kai. Allah ya sanya alkhairi ya sa abokiyar zaman ka ce na har abada. Lallai Umma Suleiman ban san ke wawuya bace sai yau. Ashe rashin ajin naki har ya kai ki dinga ma miji fatan alkhairi din zan ƙaro aure. Cikin gatse na ce, ke da kike da ajin ai bai hana ya hango wata zai aura ba ai ko? Ba a aure ke aka aure ki kika zo kika miƙe kafar ki kuma yarinya me matsalar ki da auren shi? Ta huɗu ma tana ƙofar gida. Ai in dai namiji ne. Ina kaiwa nan na fita abuna. Ɗaki na na koma na saki kukan bakin ciki. Hajiya kuwa muryar ta ɗaki na ina jiwa. Da ƙarshe kai laifi ce fu a gidan ya barta tana zage-zage a tsakar gida tana faɗin bai isa ya kawo mata wata 'yar iska a matsayin kishiya ba. Miƙewa tsaye na yi na shiga ɗakin sintiri a filin tsakar gidan ɗakina. Ina tuno farkon haɗuwar mu da Kaila da kalma mafi soyuwa da ya faɗa min yasa na sakankance zan samu farin ciki mai ɗorewa a gidan shi. A lokacin da nake amarya sai da Kaila ya maishe ni sarauniyar mata tsabar so, ko da yaushe yana liƙe da ni muna zuba soyayyar mu. Amma jibi yanzu yanda bolar gidana ta fi ni daraja da ƙima. Kaila ya mance me ya zama silar kafuwar sana'ar shi, har shi kanshi ya samu nutsuwa a cikin rayuwar shi. Gashi saka yadda zai mun ba a iya kishiyoyi ya tsaya ba har da tozarci da ƙasƙantar da ni. Iyayena suna gani sun yi biris. Kullum kalmar da Inno take faɗa min shine duk rintsi kar in kuskura a ce aure na ya sake mutuwa a karo na biyar. Mahaifina kuwa cewa ya duk randa na sake na kaso aure na sai dai in nemi wasu iyayen da wasu dangin ba dai su ba. Gani suke kamar ni nake yin laifin da mazan suke saki na. Ni kuma iyakacin zamana da mazajen huɗu na baya ba zan iya cewa ga laifin da na yi ma ɗaya daga cikinsu ba wanda shine yayi silar mutuwar auren ba, ko su kansu ba su isa sun ce ga laifin da na yi musu suka sake ni ba. Ni kawai mazan ne ba su karɓe ni ba, ko kuma mazan ƙabilar Hausawa ne ba su ɗauki saki da mace a bakin komai ba. Mafiya yawansu ni na kasa gane kan wannan zamantakewa da ƙabilar Hausawa ke gudanarwa a gidajensu. Ko kun ɗauka an halicci mata ne su zo duniya domin kawai su zama bayinsu? Na gane mace ba ta da daraja, amfaninta baya wuce a samu nutsuwa da ita, ta haifi yara ta rene su. Daidai da ciwo in ya kama ta wasu mazan saki suke yi ko kuma su tura mace gida iyayenta su nema mata lafiya, da iyayenta su nema mata lafiya, da zaran ta samu lafiya ya lallaɓo a bashi matar shi. Hawayena na share a zuciye na soma fito da kayana daga cikin wannan ɗakin. Hajiyayye tana dokin ƙofar da ta yi tagumi, idanuyanta sun yi ɓulu-ɓulu, ni kuwa aikina na shiga yi kace-kace. Umma Suleiman lafiya kuwa? Naga shekaran jiya nan kika gama kwalemar sallah, ko ɓera ne ya mutu a ɗakin? A'a Hindatu, zan sauya ɗaki ne kawai. Nan na barta da riƙe haɓa, ai kamar jira Hajiya take yi. Nan ta shiga ƙudunduma ma Kaila ruwan ashariya. Nan ta labarta ma Hindatu halin da ake ciki. Ni dai ban ce musu komai ba, ɗakin zaure na buɗe. Yan shirgunan ɗakin yawanci na Hindatu ne, har da wata kujerar ta two-seater da yadin yayi yage. Fito da komai na ɗakin na yi, na kaɗa ƙomo ga ciki ga goyo, amma tsabar jin haushi bana jin nauyin komai. Wanke ɗakin na yi har bango, na tsane ruwan da tsumma, na wangale windon ɗakin. Alwalar azahar na yau, na shimfiɗa dadduma ta, na yi sallah a tsakar gidan. Hajiya uwar karaɗi yau ko wanka ta kasa sabuntawa, tana zaune da rigar bacci a jikinta. Ɗumamen tuwo na ɗaura ina kan ɗumamen ƙanin Kaila ya shigo, ya shiga aikin sa Sara rago yana gamawa na duƙufa aikin suya. Da na gama cin abinci na ba hutawa ba wa Hauwa ta ci, sai na soma shigar da kayana ɗakin zaure. Amadudu mijin Hindatu ya ce, "Taya ta ni Allah dai ya sa lafiya, ba auren naki ba ne ya sake mutuwa a karo na barkatai." Na ji zafin da ciwon maganar Amadudu, amma na riga na san mazauna a Kwanga lafiya da Makurdi ba su iya tauna zance ba, kamar fitan zawo suke magana. Ban dai kai da bashi amsa ba, Hindatu ta labarta mai abin da yake faruwa. Kayana na ci gaba da shigarwa cikin ɗakin. Katifa ta na shimfiɗa a ƙasa, katifar yara kuma na jingine ta daga bango ɗaya. Buhunhunan kayan mu kuma na loda su lungun da ke ɗan gefen katifa ta. Babu laifin filin tsakar ɗakin ya ishe ni, amma kenan a haka za mu dinga gwamutsuwa da ni da yara a ɗaki? Ta yaya hankali na zai kwanta gani ga yara na a cakuɗe a ɗaki ɗaya? Irin wannan sakayyar Kaila zai mun babu komai. Sai magariba na gama suyan naman layyan nan, a take na raba na fitar da kowa nashi, na ba Hajiyayye nata da na Yariman nata. Na ce ta ajiye mishi, na ƙulla ma ‘yarta a leda kamar yadda na ƙulla su Suleiman, na miƙa ma Hindatu nasu, na yi shigewa ta ɗaki. Ina zaune ina shan shayi da nama, na jiyo muryar ƙawata tana tambayar bana gidan ne. Ina jin Hajiya tana faɗa mata cewar ta koma ɗakin zaure. To masu sauraro, za mu dakata nan sai.